Na'am, malami mai karatu na gaba shine Malam Sani Ashir, a tare da shi akwai Aramma Iliyasu Birnin Gwari. Malam Sani Ashir, a tare da shi akwai Aramma Iliyasu Birnin Gwari. Na san al'umma za su kalla yadda baƙi suke shigowa. Na Malam Sani Ashir daga Kano. Allahu Akbar. A Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ne yanzu a cikin filin. Sakataren Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa haɗaɗɗiyan Melasi. Aran ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطينا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
نعم.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
نعم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa musulmi da muka taru a wannan rana ta Juma'a, a wannan bigire, wato wannan wuri a wannan gari na Samaru, ina mana a Samarin Zaria, ina mana sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba mu manta ba, dalilin haɗuwarmu a wannan gurin wani dalili ne ƙwaya ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu ne saboda yin aure, ko saboda aure da ɗaya daga cikin malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wato Malam Jamilu Abubakar Albani Samaru. Allah ya arzuta shi da yin aure. Kuma shi aure alkhairi ne, kuma aure ni'ima ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce a yi aure, kuma wanda yake sanin aure alkhairi ne sai da wanda ya taɓa yin aure. Shi yasa galibi wanda ma bai aure ba, in ka ce wa'azin aure, kamar kana ɓatawa aure lokaci ne. In ka samo tuzuru, ka ce tuzuru za ka gaya mutane aure, kaifa yakunu li tuzuru an yukhbira linnasi an akhbaril aure? Yumkin? Gairu mumkin, gairu mumkinun lil'azub an yukhbira an al'ummati an zawaj. Da haka aure sai wanda ya yi shi ne ya san aure. Sunna ce ilahiyya, sunna ce nabawiyya. Wato Allah Maɗaukakin Sarki a tsarinsa ya tsara kowane irin abu, ya ajiye shi ma'abucin aure, ma'ana biyu biyu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo duniya, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi, sai ya sake cewa aure sunnarsa ce. Annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ce, duk wanda ya ji bayi da sha'awar aure to baya tare da ni. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu umarni, ya ce mu yi aure. Yake cewa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
ذلك أدنى ألا تعولوا. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Aya farko ta isa. Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba akan bayi, kuyangu da suke ƙarƙashinku. Wannan labarin dogo ne, in an tsaya za a yi shi ma wa'azi ne. Fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya yi muku daɗi. Wato shi aure, baka auren abin da baka so. Ma taba, min taba ya tibu tayyiban. Idan ka ji an ce tayyib, abu mai kyau kenan ko?
Na'am.
To.
To sai tabaraka wa ta'ala ya ce fankihu ma taba, ku auri wanda ya muku daɗi a rai, minan nisa, daga mata. Mata wato ba kai ku maza, Allah bai halatta muku ba, bai kuma ba ku umarni ba ku aura sai face matan da suka yi muku a rawukanku. Kowane ɗan adam akwai tsari da irin matar da Allah maɗaukin sarki ya sa masa ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Wani doguwa, wani gajera, wani fara. To kaji wani shi daga faɗan tasa ma har ya fassara kansa da kansa. To kuma ko kana so ko baka so, wani kuma baka yake so, shi kuma farar ba ta yi masa ba, kai da ta yi maka. Wani yana buƙatar mai ƴar ƙiba haka, yar makekiya haka. Wani kuma ya samu tasa kamar bulala, yar siriri.
Allahu akbar.
Wato da ya taƙaice kowa da irin matar da Allah ya tsara ya ce yana so shi kai. A kowane ɗan adam akwai irin nau'in matar da Allah ya sa masa a ransa yake so. Sai tabaraka wa ta'ala ya ce mathna wa thulatha, ko dai ku auri biyu, ma'ana kar ka zauna da mata ɗaya, in so samu ne ya zan matanka sun kai biyu, wa thulatha, ko ya zan sun kai uku, wa ruba, ko ya zan sun kai huɗu. Haka ne ko? Amma tabaraka wa ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, amma in kuka ji tsoron ba za ku iya adalci ba, to fawahidatan, ku zauna da ƙwaya ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da hannunku na dama ya mallaka ku yangunku. Zalika adna alla ta'ulu, wannan shine yafi don kada ku karkata, ma'ana zamanku da mace ɗaya ya hu muku daidai, don zama da sama da ɗaya zai sa ku bar hanya ta adalci, zai sa ku karkace ku yi zalunci. Kuma tabaraka wa ta'ala baya son ku da zalunci, don zalunci ba siffa bace mai kyau. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci a tsakaninmu abin haramu. Wato Ubangiji bai yadda mu zalunci ba. Da haka sai ya ce wanda ya ga ba zai iya adalci ba, to ya zauna da ƙwaya ɗaya, ko kuma ya zauna da kawai ma kuyangar da ya mallaka. Wannan ayar wato aya ce wadda take dunkule gaba ɗaya da matsalolin aure, amma saboda gaskiya lokaci ba zai iya ba mu dama ba, ba za mu iya karanta ko kuma ba za mu iya ɗaukan wayannan abubuwan gaba ɗaya mu faɗa ba. Zan dai tsallaka abu na biyu da ya shafi aure, shine aure zamantakewa ce tsakanin miji da mata, ma'ana mutane guda biyu ne suke aure. In banda yanzu da duniya ta lalace, in banda yanzu da kiyama ta matso, tashin kiyama ya kusa, ba a yi zamanin da mutum yake so ya auri namiji ya auri namiji ba, mace ta auri mace ba. Kuma ko yanzu ko wannan watan sai da aka yi bil a majalisa ta dokoki ta ƙasar Faransa akan idan namiji ya auri namiji, to kuma sai aka haifi ɗa, wane ne da haƙƙin renon ɗan? Namijin da aka aura ne da haƙƙin rena, ko kuma namijin da ya aura ne da haƙƙin rena? In ma kuma mata ne suka yi aure sai suka haihu, to ya za a yi? Wato dai ɗan adam bai taɓa zama a yanayi na hauka irin wannan zamanin da ya soma zuwa a ƙarshen duniya. Namiji ya ce zai auri namiji, mace ta ce za ta auri namiji ba, wannan ba hankali ba ne ba, don ya nuna awaki ma sun fi mu hankali. Wato duk wanda yake da wannan tunanin, dabba ta fi shi hankali. Za a ga in ka ga dabba, in dai ka ga rago ya soma tona ƙasa, yana furta ƙasa, to ya ga hajiya tinkiya ta zo ta soma masa fari. Duk lokacin da ga zakara yana wani karkar karkar yana juyawa, To madam kaza ya gani a gefensa. Zai yi wahala a ce zakara dan ya ga zakara, sai daga ga ya tada kawai geza zai kai hari, za a yi fada, amma ba batun ya burge ba. Duk lokacin da kaga sa ya yi kuka, ya yi takama, ya tona ƙasa, to ya ga saniya ne a kusansa. Amma yanzu wani zamani ya zo har ɗan adam yana tunanin wai ɗan adam gursheshen ƙato mai wari gwabjeje gursasa da shi, wai shi zai aura. Wannan ba tunani ba ne. Wato aure ana yin sa ne tsakanin namiji da mata. A tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi, tsari ne na kawai idan an yi shi a zauna lafiya, a samu nishaɗi, a samu jin daɗi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Idan muka ɗauki abin nan aya a cikin Suratu Ali Imrana, Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa zuyina linnasi, malam.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Na'am. Zalika.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Allah ya ce ya ƙawata wa mutane a rawukansu a cikin halittar da ya yi maka. Allah ya sa maka a rai hubbu shahawat, san sha'awa, wato shahawa sha'awa ce, Larabci ne kawai da Hausa duk irinsu ɗaya. Hubbu shahawati, san sha'awa, minan nisa'i, na mata, wal banina, da 'ya'ya, wal qanatiril muqantara, da kuma tarin dukiya, min adh-dhahabi wal fidda, na zinariya da azurfa, wal khailil musawwama, da abubuwan hawa, wato dawakai horarru, manya-manyan motoci, wal an'ami, da tarin dabbobi, wato garken shanu da na tumaki, wal hars, da kuma amfanin gona, shine wato shinkafa, alkama da abin da ya kama da haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ce zalika mata'ul hayatid dunya. Ai wa ma hiya al mar'atu wa ma yuqalu lizawaji shay'in illa annahu mata' fil hayatid dunya. Ba za ka ce wa aure komai ba, sai dai ka ce jin daɗi ne na duniya. Daka idan aka yi aure ba a samu jin daɗi ba, to aure ma'anarsa ba ta yi ba. Da haka kullum muna kira ga ma'aurata, musamman wayannan guda biyu, a matsayinsu na sababbi a wannan babin. Mu babin mun ɗan shige shi, mun ɗan yi zurfi, mun kwan biyu, mun kware, mun san daɗi da rashin daɗi, mun san alheri da su. Abin da ya kamata su auna abu uku. Abu na ɗaya shine shi aure an gina shi, Allah ya ce idan an yi ya kamata mijin ya ji daɗi, ya kamata matar ta ji daɗi. Na biyu, can Ƙur'ani ya ce abin nan liyaskuna ilaiha, dan shi miji ya samu nutsuwa. Ya kamata ita mata ta zama tana controlling rayuwar miji, ya zai yi rayuwarsa ta samu nutsuwa, kar ta bar mijinta a firgice, kar ta bar mijinta a gigice, kar ta bar mijinta a ruɗe, kar ta bar mijinta a jeme, kar ta bar mijinta bagidaje, kar ta bar shi ɗan ƙauye, kar ta bar shi sakarai, kar ta bar shi gabo, kar ta bar shi gabotari, kar ta bar shi, kar ta bar shi, kar ta bar shi, kar ta bar shi. Ya kamata ta sa shi a saiti. Wato galibi idan ka ga mutum ya fito kan titi yana surutai, surutan sun kasa kai, sun kasa gindi, ba su da gaba, ba su da baya, to wannan matsalar an kullo masa ne daga cikin gida. Ko ka ce alaga wata malam me ya faru ne, ba zai iya gaya maka ba. Ko ka ce alaga wata malam yi haƙuri mana, ba zai iya haƙuri ba. Ko ka ce alaga wata malam yi shiru mana, ba zai iya shiru ba, dan ba daga nan aka kulla ba, daga cikin gida aka kullo masa. In ba gida ya koma aka warware matsalar ba, ba zai iya samun nutsuwa ba. Shi aure wani abu ne wanda yake sunna ce ilahiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda mala ya karanta ɗazu, cewa kowane irin abu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce shi mabucin aure.
So sai da shi duniya take zama lafiya, sai da shi ne mutunci a bayan ƙasa yake ginuwa, al'umma ta san wato kanta, ta san ƙimarta. Aha, ba ka ji tsoron Allah ba ne. Ni ban faɗi komai ba ma. Wai ka ji wai hanal waƙatu ko me hanal waƙatu? Ni la adri an hadhihi al-kalima ma ta'ni biha. Ga daga kalmomi na guda 18 da zan karanta su kadai saboda a Albanin Zaria, wato na Samaru. Zan fara da kalmar farko. Na ce azzawaju sakanun wa mawaddatun wa rahma. Aure sakanun nutsuwa ce, wa mawaddatun soyayya ce, wa rahmatun kuma rahma ce. Wannan Qur'ani ma haka ya faɗa ko?
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Na'am. Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce ayar Allah ce da ya yi namiji ya yi mace. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halitta muku mataye daga cikinku, sannan kuma ya sanya ƙauna da jin ƙai a tsakaninku. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Cikin haka akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Wannan ayoyin, ko in ce wannan jumlar, an yi bayananta a wurare da yawa, da haka ba zan sake komawa na faɗaɗa ba, amma bari ɗauki jumloli guda uku kawai saboda lokaci ya yi. Nake cewa azzawaju tarabutun bainal usrati wa taqwiyati bainal usra wal mahabbati baina abna'il mujtama. Shi aure tarabutun wani sada zumunci ne, wani kulli ne, wa taqwiyatun wani ƙarfafar juna ne, bainal usra tsakanin can gidan da can gidan. Sannan wato wani abin nan ne mai haɗa soyayya tsakanin 'yan uwa da suke rayuwa a wuri ɗaya. Yanzu idan da misali mutumin Zariyan nan da ya aure a Katsina, da a ce wani mutum ne wanda watakila baya son Katsinawa, da misali yana jin ana ai Katsinawa kaza kaza ne, wannan dalilin yin auren ya warware wannan rikicin da yake tsakaninsu. Don an taɓa samun wani saurayi irin kyamar gari kawai ya ji shi baya son gari kaza, da an ce gari kaza sai ya ce yan gari kaza masu yin kaza, masu yin kaza. Wata rana ana nan ana nan sai wani abokinsa sai ya gano wata mace, sai ya kuma ta dace da shi saboda yadda ya san halayyarsa. Sai ce wane ni ko da za ka raka ni guri kaza da na nuna maka wani abu. Suka je sai ya ga mace, ya ce yaya kake ganin wannan? Ya ce ka, ya ce ai wannan ta yi. Shi kenan aka nemi izinin uba, aka je aka so mu tattaunawa. Sai batun aure ya taso. Da aka zo za a tafi daurin, za a tattaunawar aure, sai uban ya ce to shi fa kafin a yi auren nan sai an je garinsu, an je wajen mahaifansa, don yana da shugabanni shi ma, sai an je an tattauna da magabatansa, sannan an abin nan. Sai aka ce to ai ba komai, za a tafi. Sai aka zo za a tafi gari, wannan garin shi kuma ya saba da munanawa da aibanta wannan gari. Sai abokansa suka ce ah, yo kai ya za a ce gari kaza ne fa za a je garin masu yin kaza, masu yin kaza. Sai ce ka dalla ka rabu da ba kowa bane a garin yake yin irin wannan abun ba. Wato yanzu ya tashi daga wancan abun. Shi aure yanzu zai duk lokacin da aka ce da gida kaza da gida kaza akwai gaba a tsakani, to da zarar wani ya yi aure a wannan gidan, to ina tabbatar muku da cewa Wannan gabar ta riga ta ƙare. Wato akwai hada tsakanin al'umma kaza da al'umma kaza, sannan hada tsakanin gida kaza da gida kaza, sannan hada tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza. Duk yanda wasu ƙabilu suka tsani wasu ƙabilu, matsawar auratayya za ta auku a tsakaninsu, to ina tabbatar muku da cewa sai wannan rikicin, sai wannan gabar ta ƙare. Da haka ma a cikin al'umma da ana so a kawar da yaƙi a tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila ko wani gari da wani gari, to babu hanya mafi sauƙi da za a kawar da yaƙin irin ta hanyar aure. An ce ya isa. Salamu alaikum. Ba dame ni.
Allahu akbar. Akarmakallahu, Allah ya saka da alkhairi.